أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A jama'a masu girma, masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin shiri na musamman, shiri wanda zai dinga zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Shiri mai suna Halittattun Bayi, Amintattun Bayi, wanda muna tare da malamai a cikin wannan zaure, manyan malamai masu albarka wanda su ne za su dinga yi mana jawabi. A tare da ni a ɓangaren dama muna tare da wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ahmad Ibrahim daga Niger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina muku barka da sake.
Shayi, barkanmu da warhaka.
Sosai, barkanmu.
Khairan insha Allah.
Masha Allah.
Ahsan.
To kuma a ɓangare na na hagu muna tare da wato Sheikh Ibrahim Tayyib, wanda shine Sheikh Tayyib Ibrahim, wanda shine kuma daga Ghana, wanda shi ma muna mai sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka malam.
To masha Allah, barkanmu.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon mu masu girma, a shi wannan shiri zai dinga zuwa muku ne a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, kuma za mu dinga tattaunawa bayanai daban-daban dangane da amintattun bayi kenan. Insha Allah za ku biyo ni domin mu shiga cikin shirin kai tsaye kenan. Akwai tambayoyi a hannuna, zan fara da tambaya daga wato ɓangare na dama wajen Sheikh Tayyib, wato Sheikh Ibrahim Tayyib. Akramakallah, za mu so ku yi mana ta'arifin su waye waɗannan wato amintattun bayi ɗin, su wane ne? Za mu so mu ji daga gare ku insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعترته الطاهرة. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وبسر مستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa farajahum.
الحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah mu sarki wanda ya ba mu wanga dama mu iya mu fada wani abu game da addinin Musulunci, ko mu ce abin da yake da muhimmanci cikin addinin Musulunci. In ka tambaye ni su wane ne amintattun bayi wanda muke magana a kansu, ka gani ya kamata inda kai musulmi ne, kowane musulmi kowa ne zai tabbatar da abu cikin Musulunci duka yana da wurin da yake zuwa ya tabbatar da abin nan, shine in ma Kur'ani ko hadisi, abin da aka sani da kuma akwai waɗansu ababa kuma kamar da ya kama da akal da su ijma, amma wanda ke fi gaba shine Kur'ani da abin ganga da hadisi.
Na'am.
In dai ba a samu a cikin ba ne, za a je cikin waɗannan sauran nan.
Na'am.
Abin da muke nufi da ake nufi da amintattun bayi, mu yi ihrari mahallin niza, shine su wane ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya cancanta, kaman kan da lokacin da Annabi yake nan, da Annabi shine wanda yake riƙa hannunmu zuwa ga sirati na mustaqimun nan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To su wane ne bayan Annabi za mu riƙe su mu samu irin shiriyan da Annabi yake yin nan?
Na'am.
Su wane ne? To waɗannan mutanen nan su nan su ne muke nufi da amintattun ne na bin ga bayin nan. Su wane mutanen, su wane ne?
Na'am. Na'am.
Su wane ne waɗannan mutane? Don shi ainihin mahalli bahasin mun nan, wani a ce kama bayi na da yawa, amma muna nufi da irin wanga bayi ne wanda ko da ma kana kiran ka kai ma bawan Allah ne, kana bukatan su, bawan Allah takan kan nan ya cika bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wa alihi wasallam. Ma'ana dai wasu mutane ne na daban wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓe su, ya ware su, wanda dole a koma a gare su domin a yi riƙo da su, a karɓi addini daga gare su.
Na'am, gare abin da ake nufi da shi.
Shine abin da kuke so ku faɗa.
Na'am, kamar kan da na faɗi, bai buyuwa ma kowa ba, ba mu iya mu cire shi cikin aldifinmu, sai dai mun sinkaye Abin da Qur'ani ya faɗi kuma da abin da Annabi ya faɗi nan ganga, muna buƙata mu ji bakin Annabi, sa'an nan mu je cikin Qur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da muke buƙata kenan, me Annabi ya faɗi game da waɗannan mutane, sa'an nan wani waiwaya Annabi ya waiwaya mu kan wannan mutane cikin Qur'ani.
Na'am.
Ire-iren wanga ababen ga za mu gane ainihin gaskiya inda ke cikin wannan lamari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, magana ne shahararre, in ji mazo musamman kamar wai kai aiki da yakiniyat, abin da ya zama shahararre yakini, ka bari abin da yake da wani talabusi akan shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Bai buyuwa ma kowa ba, sunnatan wa shi'atan, da kowane ɓangare musulmi ya tabbata cewa kamar an yi zama Ghadir Khummin, an yi zama wannan wuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi ya zata ya yi waɗansu maganganu wannan wuri, ya nuna su wane ne ya kamata a bi a bayan shi.
Na'am.
Ya nuna adadinsu kamar kan da za mu zo mu nuna in ka je cikin Sahih Buhari babul istikhlaf, Sahih Muslim babul imara, ya nuna adadinsu kamar 12 ne.
Na'am.
Kun gani zuwa ga mun fara ainihin shigo cikin maganganun nan kenan.
Na'am.
Wa'anda za a bin nan 12 ne. She kuma in dai za mu duba wata ɓangare kuma, Annabi ya yi wasu maganganu kan ita Sayyida Zahara alaiha salam.
Na'am.
She magana kan ba maganganun da Annabi ya yi nan, ita kuma tana cikin wa'annan amintattun bayin nan da Annabi ya ce mu bi su kan maganganun da Annabi ya yi makanta za mu zo mu kawo shi da zai yi ma kowa mai abin ga filin wuri.
Na'am. Na'am.
Yanzu akan ga mun ce 12, mun kira sunan Sayyida Zahara, mun san kaman yanzu akan ga cikin amintattun bayin nan Sayyida Zahara tana ciki. Yanzu 12 nan su wane ne? Amma gabanin mu shiga cikin 12 nan, na kawo wani ishara, wani abu ya faru Ghadir Khummin.
Na'am.
Abinda nake son in ja hankali ni da kai akan shi ne, in mun je cikin littafin da ake ce mai Sahihi Muslim.
Na'am. Afwan, kafin ku shiga Sahihu Muslim, za mu so mu koma wajen Malam Ahmad domin shi ma domin ya ɗan yi mana muƙaddima, daga nan kuma sai mu dawo a gare ku, shi yi mana shimfiɗa, daga nan sai mu dawo a gare ku mu ɗora insha Allah.
Ahsantum, ahsantum.
To, kana kallon Malam Ahmad Ibrahim, sannun ku da wannan lokaci.
Almajiri algata na. Sannu algata na.
To masha Allah, ni ina tafe da wasu 'yan tambayoyi su ma game da abin da ya shafi su waɗannan wato amintattun bayi na Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ya ce koma a gare su a karɓi addini.
Na'am. Amintattun. Na'am. Na'am.
To shin a su wane ne su waɗannan bayin na Allah Subhanahu wa ta'ala a wajen Shi'a, sannan kuma a wajen Ahlus Sunna su wane ne su? Za mu so mu ji kamar ɗan takaitaccen bayani a dangane gare su domin mu sake koma wajen Malam Ibrahim.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشaitan اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum.
Na'am. Dangane da wannan tambaya da algafata malam kuka yi, shi tambayan ku kamar yadda kuka ce amintattun bayi, to ko da daga tambayar ma muka tsaya, mun san cewa da akwai wasu mutane waɗanda ai duk idan aka ce bayi gaba ɗaya ne, amma sai aka zo aka hassare aka ce mi amintattu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To nan da akwai magana dangane cewa lalle da akwai wani abu wanda mai mahimmanci ne ake so a bayyana ma mutane dangane da su waɗannan bayan Allah da ake ce ma amintattun bayi.
Na'am. Amintattu.
Me yasa ya kasance inda aka ce amini bi ma'ana wanda zaka yarda da shi, wanda zaka amince ka karɓi me, ka karɓi addinin ka gunsa, zaka amince ka bashi amana, zaka amince ka bashi duk abin da ya dace ya kasance na ma'amala ne na ɗan adamtaka, da kuma wanda zai kasance abin da shi ɗan adam yake tinƙaho da shi na cewa misali da akwai gobe.
Ma'ana wanda za a amince masa, ka yadda da shi, daga gare shi. Haka ne. Haka ne.
To babu abin da ya cancanta ka ba da amana shi ga amini kamar mi, kamar shi ne wannan addini na mai girma.
Na'am.
Nan ne za mu koma mu karɓi addini. Don haka sai ya kasance su waɗannan amintattun bayan su ne za mu ba ragama su ja mu, don saboda me? Saboda mun amince da su.
Na'am.
To kuma wannan kamar yadda malam ya ishara cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam a Ghadir Khum ya yi bayani dangane da su, ishara cewa ga waɗanda ya kamata a bi bayansa.
Na'am.
To wannan ba wai muna magana misali su mabiya mazhab Ahlul Bait ba ne, misali mu je Mu kaɗai ne za mu ce ko mu la, na ana magana dukkan al'umma ne.
Na'am.
Al'umman nan kuma da mu da waɗanda suka rayu lokacin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, manzo ya damƙa amana addinin su ga wasu bayi waɗanda suke amintattu ne, wanda ya kamata ya kasance addinin mu wajen su muke karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wanda ma asaf shadid bayan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam abubuwa kuma suka caccanza har ya kasance mun samu
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
kanmu cikin wani hali wanda har yanzu ƙin ba da addinin mu a wasu bayi nagari amintattu waɗanda za su jagorance mu shi ya samu ka faɗa wannan halin.
Na'am. Na'am. Na'am, ma'ana mun samu kanmu cikin ɗimuwa da wani yanayi wanda mun rasa gane kanmu sosai.
Aha, aha, sanadiyya shine manzo ya muna ishara cewa ga amintattun da za ku ba addinin ku.
Na'am.
Mu kuma ba mu ba su ba, sai muka je muka ce a fahimtar wani zai yi. Su waɗannan ba fahimta suke ba mu ba na addini, misali su Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda malam zai ishara ga aya ko a hadis. Amma misali Allah subhanahu wata'ala ne yake umarni cewa a bi waɗannan bayan Allah, ba wai
Na'am.
a karɓi fahimta da suka addini la, su aiki Allah ya ba su na cewa ya kasance sun fassara addini bayan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Idan kawai zai kasance waɗannan bayan Allah misali amintattun bayi za su fassara mana addini saboda amincewa da manzo yayi da su, saboda amincewa da Allah subhanahu wata'ala yayi da su, to zai kasance kawai yadda za su fassara mana addini, za su fassara mana shi yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi ya sauka mana da wannan addini.
Na'am.
Amma in ba haka ba, to gaskiya zai kasance mun shiga cikin irbat, za mu samu saɓani na zamantakewa mu, saɓani na insaniya ma za ga ta fita daga addini, kamar yadda muke ganin wasu abubuwa, hatta insaniya za ga ta fita daga addini saboda ba ahalin abin aka maida kansu ba.
Na'am. Na'am. Eh, sosai, kamar yadda muke gani yanzu halin da muke ciki sosai. Ƙwarai.
Duk da cewa kamar yadda kuka yi cikin tambayar ku da akwai fassara su waɗannan suwaye, da kamar yadda al'umma mafi yawanci mun san cewa janibin makaranta mazhab Ahlul Bait muna kiran cewa Ahlul Bait nabuwa, yawa su ne Ahlul Bait nabuwa.
Na'am. Alaihi salam.
To janibin Ahlus sunna yaya suka fassara su waɗannan, ko kuma su janibin shi'a ya suka fassara?
Na'am.
Kamar mazhab Ahlul Bait ta fassara waɗannan Ahlul Bait da nassi da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Jibrilu ya sanar da shi, sannan shi ko manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya karrara su.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Insha Allah shehi zai karanta hadisin.
Haka ne.
Yawa, a wannan hadisin wanda ake cewa hadisin ashabul kisa ko kuma ahlul kisa, to shine wannan hadisin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana suwaye Ahlul Bait.
Na'am.
Mu ba mun ɗauki Ahlul Bait ko kuma waɗannan me ake ce muke amintattun bayi a fahimtar wani ba ne.
Na'am. Na'am.
Misali wani sahabi ne fahimci wane da wane da ali wane da ali wane duk suna ciki.
Na'am.
La, wannan fahimta ne ba nassi ba ne, amma mu wannan nassi ne muke karɓa daga gare shi.
Na'am. Na'am. To ahsantum.
Yawa, sannan janibin su
Ahsantum. Na'am.
ahli sunna sun fassara waɗannan amintattun bayi ko in ce Ahlul Bait da cewa da akwai majamu'a ne na wasu mutane waɗanda ya kasance suna da dangantaka da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. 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 Ma'ana kamar a ce 'ya'yan gidansa da matansa da waye da sauransu ba.
Wannan shi kenan. Wannan shi yawa, kuma ba manzo ya musu ishara ba fa.
Na'am.
A su ba manzo ya musu ishara ba, su ne suka fassara haka. Da aka ce Ahlul Bait sai suka fahimci to Ahlul Bait bi ma'ana fulana wa fulana. Ba manzo ne ya ce mishi a'a gashi ba.
Na'am.
La, amma wannan hadisi na ashabul kisa ya nuna mana cewa, ko ahlul kisa ya nuna mana cewa manzon ne da kansa ya ce a waɗannan su ne Ahlul Bait.
Na'am.
Ba wani ne ya zo ya gaya mana cewa a wasu wane da fulana da fulana.
Na'am. Haka ne.
La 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 la.
Ba kamar yadda yake a urufin mutanenmu wanda za ka ji an ce wane shi ahlul bait ne shi. Na'am.
Ahlul Bait ka karɓa wajen manzo muna, wajen wa zaka je karɓa?
Gaskiya ne.
Manzo ne ya cancanta tunda shi ya ce maka ka je ka riƙe waɗannan su ne amintattu wanda za ka karɓi addini baya na gunsu.
Na'am.
To kai wajen waza hatta su yana buƙatar su, shi manzon ne zai ce maka waɗannan su ne. Amma sai ka je fahimtar ka ko kuma fahimtar wani sai ya ce maka da wani da wani da wani. Kuma ka inganta ka ce hadisi ingantacce ne da wani da wasu abubuwa.
Na'am, to ahsantum.
Insha Allah dai da akwai na asanta nan ba da khairan insha.
Ai ahsantum, insha Allah za mu sake dawowa a gare ku sai ku ɗora mana. Yanzu za mu tafi wajen Malam Ibrahim Tayyib. Na'am, Sheikh Malam Ibrahim, ɗazu kun za ku fara kawo mana ruwayoyi a Sahihu Muslim ko? To sai kasance mun ɗan dakatar da ku mun koma wajen Malam Ahmad Ibrahim kenan.
Haka ne.
Insha Allah za mu so sai ku ɗora mana yanzu.
To, kamar kan da muke magana, Muna gode malam da ya ba mu waɗanga nukat.
Na'am.
Alhamdulillah, na gani ya kara ya warware komai duka, ya bari mun fahimci abin ga ainihin su waɗannan mutane na su wane ne, kuma ina kuma muke dokan ainihin dalilanmu, ina mun ka dora muke aiki ka muka ce kamar su waɗanga mutane ne.
Haka ne. Na'am.
Ba mun doko shi cikin aljihunmu ba ne. Wujin da ya kamata mu doko maganan nan, wujin nan muka doko shi.
Na'am. Ma'ana akwai wajen da aka ɗauko magana ba a cikin aljihunan mu aka fito da shi ba.
Na'am. Akwai mana, akwai wujin da kowane musulmi dukan da zaka tabbatar da abu cikin musulunci duka ya kamata a ce kamar ka same shi irin kamar kan da muka same shi nan, ke ma ka same shi hakan ga.
Haka ne. Dama akwai masdari guda biyu, na farko Alƙur'ani, na biyu kuma sunnar manzo.
Akwai masdari sunna, shahararren abin ga yani masdarin da ya bin kenan.
Eh. Na'am.
Abin ban mamaci ba, kamar kan da Sheikh ya faɗi, annabi shi ya nuna su wane ne Ahlul Baiti.
Na'am.
Kuma hadisai dukkan da annabi zai dora hannu kan ahlul baitin nan, shi ya fidda waɗanda aka kara sunan cikin.
Na'am. Ma'ana waɗanda aka kakkare masu aka haɗa su, sai annabi ya fitar da su.
Na'am. Shi annabi ya fitar da su cikin,
Na'am, saboda daman babu su a ciki.
babu su a cikin. Wadihi ne, ba kaman akwai wani rubutu ne wanda ya zama gamida, wanda ya zama kaman ba fahimta ba. Rubutu ne wanda yake filin wuri, ko na gani waɗangan nan ba su cikin, waɗanga su ne.
Na'am.
Amma hal wala yau mutum bai fahimci, ni ban fahimci don me sa da jur'a da son rayinka kace kaman wane kaza na cikin, alhali annabi wai ba shi nan a ciki. Kaman Zaid bin Arkam, abin ganga, shi Zaid bin Arkam ga ya manyanta, aka tambaye shi, Zaid, kai ka gani annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kai yaki da shi, kai ka gani alkhairi da yawa, laqad ra'aita ya Zaid khairan kathira.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kan ba haddisna ya Zaid ma sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai ka ba mu labari abin da ka ji wajen annabi. Maluma hadisi ba, inda ana karanta hadisi so da yawa ana karanta ibaran nan ne. Muna da alfazin hadisi na ibara da tarkibatin shi. Bayan tarkibatin nan da alfazin nan kafin shi karanta shi, akwai fahimtan makasudin wannan hadisi.
Haka ne.
Maksudin shi ne kuma dole sai ka aiki da lawazimin da yake tare da wannan hadisi.
Da shi ɗin, eh.
To in ka gane wannan lawazimin nan, yanzu ka fahimci hadisin nan sosai. Yanzu Zaidi wai kaman ba wai an ce Zaidin nan ya ga annabi, ya rabunta, ya samu komai duka. Yace musu kaman ba ku ji nan ganga. Lakad kabirat sinni, na yi girma fa, na manyanta, girma ya zo mini.
Na'am. Ma'ana tsufa ya zo min, girma ya zo min.
Wa qaduma ahadi wa nasitu ba'da allazi kuntu a'i min rasulillah. Na manta wata baban da nake tunawa zaman annabi Muhammad, amma ku sani fa ma haddastukum faqbalu.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Abinda ni zan muku bayanin shi ku karɓi, wa ma la fala tukallifunihi.
To ku karɓa.
Abinda ban faɗi ba kaku mashe ni in faɗi,
Ma'ana kar ku takura min sai na gaya muku.
shi na gaya muku. Don shi abin da zan gaya muku ku yi me ku doki ku karɓa.
Ku karɓa.
Yani Zaidi na faɗi ababa da shi yake tune ya san kamar yakinan gashi nan.
Duk da girma ya fara zuwan masa, ya fara manta wasu abubuwa, amma dai wannan saboda muhimmancinsa yana ƙwaƙwalwarsa, ya riga ya mayyaze shi, ya fahimce shi.
Dunda na'am yana kwalwansa. Kuma saboda wannan abin nan shine ƙarshen abin da annabi ya faɗi bayan ya bari abin ga ya bar duniya, saboda muhimmancin wannan abu.
Na'am.
Zaid na cewa kaman qama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawman fina khatiban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mahallu shahid wai bima'in yud'a khumman baina Makka wa Madina.
Na'am.
Annabi ya tashi yayi muna bayani wani wuri da ake kiran shi wato abin ga Gadir Khum kenan.
Na'am.
Don shi mahallu shahidin nan gangan wai yana tsakanin Makka da Madina, amma mahallu shahidi ne bima'in yud'a khumman.
Na'am.
Yani Zaid na son ya ba mu labari abin da ya faru Ghadir Khum,
Na'am.
abin da ya faru wannan wuri.
Na'am.
Don shi mun san kaman Gadir Khum kuma wani abu ne shahararre inda kowa ya san wannan abin da ya faru wannan wuri.
Na'am.
Na'am, saboda ma'aruf ne wajen.
Ma'ruf ne wajen nan. Saboda me yasa nace a kula da wannan bima iduwa khumman nan?
Eh, sosai.
Bayan yayi magana an tambaye shi wani abubuwa, an san da ya bayarin nan bai da alaka da abin da ya faru Gadir Khum.
Na'am.
Cikin wannan hadisi nan no. Sai ce kamar annabi ya tashi yayi magana da Gadir Khum, bayan ya gode ma Allah sai ce kan ba ayyuhan nas fa inna ma ana basharun yushiku an ya'tiya rasula rabbi fa ujiba.
Na'am.
Nan ga kuma muhallu shahidi ne. Annabi ya ce musu kan ba da sannu mutuwa zai zo mini, kuma na amsa wannan mutuwa.
Na'am.
Yani wanga magana ne babban magana, ina so ba su kan ba wanga yana da muhimmanci. Ga ni zan bari ku, amma zan bari muku abin da za ku yi me za ku riƙa ba da ba za ku bace bayana ba.
Mhm. Na'am. Manzo Allah yake musu huɗuba a shi a wannan makan ɗin wajen wannan waje na cewar yanzu lokaci yayi da zan na mutuwa ta fara zo min.
Na'am, yayi zuwa mini don
Yanayi na ya fara tafiya na zan na tafiya barin duniya. Zan ban muku abubuwan da idan kun yi riko da su to ba za ku taɓa ɓatawa ba.
na'am, na'am, ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Wannan magana annabi yayi musu.
Na'am.
Kaga cewa kan ba wannan maganan nan karina ne babba cewa kan ba za a yi musu, annabi zai yi musu magana ne bayan ya bar duniya abin da za a yi.
Na'am. Na'am.
Ya ce musu kaman ba wa ana tarikun fikum thaqalain, ya ce kaman jimal wai tarikun na bari muku yani abin da bayana za ku riƙe shi tutur, hal ba za ku sake shi ba. Tarikun fikum thaqalain, na bari muku ababa guda guda biyu.
Na'am. Mhm.
Awwaluhuma kitabullah fihi hudan wan nur fahuzu bi kitabillah wastamsiku bihi fahatha ala kitabillah wa raggaba fihi thumma qala wa maza wa ahlu baiti. Bi farko littafin Allah.
Na'am. Na'am.
Kaga nan gangan nan shin da yake littafin Allah nan farko wai nan ganga malumma na wani bayani cewa kan ba a an daraja Qur'ani akan ahlul bait nan ga a ba aka nan ba ne, ba fahimtan kenan ba.
Mhm. Mhm. Na'am.
Farko wai abu biyu ya bari muna, ya ce kitabullah, shi yayi bayani jumla mutarda.
Mhm.
Kaga wai abu biyun nan fihul huda, in ka ce kitabullah ka ce fihi huda wa nur, haka kuma in ka ce kuma wa ahli baiti kuma shi kuma no fihi maza huda kuma wa nur fahuzu bi ahli baiti.
Mhm. Mhm.
Yanci irin wannan sigan nan da aka yi ma Qur'anin nan, the same sigan nan kuma ina nan kan wa ahli baiti.
Na'am. Ma'ana dai abubuwa ne guda biyu waɗanda ba za su taɓa rabuwa ba a tsakanin.
Guda biyu ne ba su tawarwa ba.
Eh, na yawwa, na farko shine Alƙur'ani, sannan na biyu kuma Ahlul Baiti alaihi salam.
Hukuncin wanga shine hukuncin wanga yani ahli baitin nan.
Na'am.
She annabi ya kare ya ce kaman amma kuna ji uzakkirukumullahu, yani uzakkirukumullaha fi ahli baiti, uzakkirukumullaha fi ahli baiti, uzakkirukumullaha fi ahli baiti.
Mhm. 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 Na'am.
So uku fa haka annabi ya ce kan ahli baitin da ya ce kama ina muka shaidi fa, amma ku kula da ahli baiti fa, ku kula, ku kula.
Na'am. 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 Mhm.
Wani ce kamar don me yasa annabi ya ce kamar su ya kira ahli baiti so uku ya bar Qur'ani?
Mhm.
Wai Qur'anin nan ina buƙata wanda zai yi bayani. Don shi in dai in kun kula da ahlul baitin nan za ku fahimci Qur'anin nan, saboda shi ne annabi ya zakkara Ahlul Baiti so uku kamar a kula da su fa.
Na'am. Na'am.
Ya ce so uku ku kula da Ahlul Baiti.
Na'am. Ma'ana saboda su Ahlul Baiti su ne za su gaya mana Alƙur'ani, su za su fahimtar da mu Alƙur'ani.
Alqur'anin nan mu Alqur'ani da kuma maganganun annabi su za su fahimtar da mu.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan Husaini ke tambaya, to wa man ahlu baitihi?
Mhm.
Ya fahimci kan ba wanga maganan kan nan yana da wayansu ababa, yani wayansu mutane ne da suke da wani miza daban, su wane ne?
Na'am. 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 Na'am, to ina za mu ɗan tsaya a nan wajen, a daga nan za mu je hutu.
Na'am, ba masala insha Allah.
In mun dawo za mu ƙara ba wa Malam Ahmad shi ma dama ya ƙara ɗan yi mana bayani, sannan kuma mu dawo sai ku ɗora mana a inda kuka tsaya.
Insha Allah.
Masha Allah, to muna godiya Malam Ahmad, muna godiya sosai. To masu kallon masu girma, mun zo kan gaɓar da za mu je hutu mu dawo. Idan mun dawo za mu sake koma wajen malamai domin mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Na masu kallon mu masu girma, a barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma inda in ba a manta ba, a cikin wannan zaure muna tare da manyan malamanmu wanda suke mana bayani akan abin da ya shafi wato su wane ne wato amintattun bayi. Me yasa Allah subhanahu wataala, me yasa manzo ya ce a koma a gare su a karɓi addini? Insha Allah yanzu zan koma wajen Malam Ahmad domin ya ɗora mana a inda ya tsaya. Na'am, akram kallah Malam Ahmad. Na yi muku tambaya a ɗazu kuma kuna cikin bayani, sai lokaci da zan sake koma wajen wato Malam Ibrahim Tayyib.
Malam Ibrahim Tayyib, na'am.
Insha Allah yanzu za mu so ku ɗora mana su wane ne, me yasa aka ce mu koma wajen Ahlul Bait alaihi salam domin mu karɓi addini a gare su?
Na'am. Na kamar yadda muka yi bayani ɗazu dangane da cewa su waɗannan amintattun bayan manzo ne ya ishara kansu, wanda Malam ya ɗauko bayani zai zo insha Allah ya kawo dalilai na aya da hadisi insha Allah.
Na'am.
Amma abin da muke so mu ishara a nan shine su waɗannan ahal baitin da muke bayani kansu da manzo ya ce mu koma gunsu. Manzo awalan ya san wannan umarni ne kamar yadda mu a mazhab Ahlul Bait muke itikadi cewa ikhtiyarin waɗannan la siyama isna ashara khalifa, wannan Allah ne ya zaɓe su.
Na'am. Na'am.
Don haka sai ya kasance ba zai yiwu ya kasance an karanta ko kuma waɗanda za a karɓi addini gunsu bayan manzo ya kasance ba su da wani abu na takadisi wanda Allah subhanahu wata'ala zai kare su.
Na'am.
Don haka mu a mazhab Ahlul Bait sai muka ɗauki cewa nasusukin da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani ko ya nasaba waɗannan bayan Allah, to nasaba su daga Allah subhanahu wata'ala ne.
Ma'ana dai ba mutane ne gama gari ba haka dai.
La, ba mutane ne gama gari ba. Ai ba zai yi karɓi addini ga mutum gama gari ba dan bai da himaya ilahiya, ba zai yi ba asalan.
Na'am. Eh, haka ne.
In ka karɓa asalan zaka samu abin da ba shine hakikani ba a ciki, saboda da akwai ɗan adam an halicce shi da jamba guda biyu, da akwai abin da ya shafi ruhiyan shi, wannan zai iya samun yayi nasara a ciki, amma abin da ya shafi janibin maddiya da sauransu za a samu
Na'am. Na'am. Haka ne. Na'am. Na'am.
kurakure a ciki. Don haka waɗannan bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala ya samu su wani sad ko kuma wani hijabi ko wata garkuwa ta cewa waɗannan bayan Allah tsarkakakku ne, kamar yadda muka ishara ga hadisi na ahal kisa wanda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam ya yi ishara, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya da nassi na Qur'ani ya ce innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira.
Na'am. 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 Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum wa yutahhirakum tatheera.
Wannan fassara wannan aya, wannan hadisi ne, shine fassara wannan aya.
Na'am.
Dan haka mu a itiqadin mu wannan aya da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yutahhiruhum tatahira, tsarki ne wanda ya kasance ba zai yiwu su iya yin sabo ba.
Na'am.
Saboda idan mutum zai iya yin sabo to yana da wahala, ko da ihtimali kake, yana da wahala ka iya karɓa addini.
Na'am.
Don haka ma sai muka haɗu da mu da Ahlus sunna cewa gaba ɗaya annabawa ma'asumai ne, sai dai su suna cewa a'a lokacin saukar wahayi ne suke da isma.
Na'am.
Amma ba zai yi misali a ce lokacin saukar wahayi ba ne kaɗai yake da isma, sauran abubuwan to zai iya ihtimali, zai iya lokacin da ma za a sauko mai wahayin zai iya yana cikin wannan ka'ida ta cewa ba masumi ba ne kuma ya faɗa wannan.
Na'am. Na'am.
To kaga ya za ka karɓi addini ga wanda zai iya kuskure.
Haka ne.
To don haka manzo da ya muna ishara ga waɗannan bayan Allah da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi cewa ya nasaba waɗannan da umarnin Allah subhanahu wata'ala ya nasaba waɗannan bayan ba shi su ne al'umma za su koma su karɓi addini gunsu.
Na'am.
Don haka muke itibari waɗannan ma'asumai ne, kuma su ne zai iya yiwa mun karɓi addini mun samu itminani cewa lalle abin da muke yi daga Allah subhanahu wata'ala ne.
Na'am.
Ba zai yiwu mu karɓi addini ga wanda da akwai ihtimalin kuskure ba ne kuma ya kasance muna itibari cewa lalle goben mu tana da kyau.
Na'am.
Don haka komawa da muke ta kira cewa a koma Ahlul Baitullah, muna cewa mu koma ga waɗanda Allah Ubangiji ya zaɓe su cewa ku je ku fassara ma bayan Allah wannan saƙo na risala shine Alƙur'anul Karim bayan ba manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya ishara ga hadisi na Gadir ko.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Akramakallah, akwai afwan, akwai shubuha da ake bujurowa da ita a nan, musamman 'yan uwanmu na makaranta ta Ahlus Sunna.
Na'am.
Ita wannan aya din ta fara ne daga wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatil wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah. Kamar dai an saka su matayen manzo a ciki da sauransu, ba a keɓance su Ahlul Bait da ake magana ba, na cewar Su ne za a koma a gare su a karɓi addini.
An saka.
An sa har mataye a ciki da waye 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 da sauransu. Sosai.
Haka ne, kamar yadda muka ce, kamar yadda shi zai iya wanda yake wannan tambaya ga cewa wata tambaya ce mai ƙarfi.
Na'am.
Eh, haka ne, mai ƙarfi ce.
An ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma.
Na'am. Na fahimta. Bi ma'ana dai an sa iyalan gidan manzo matayen shi.
Eh. Eh. Na'am.
Ko da ba a ce su ali aqilu ali Abbas ba, amma dai ali matan manzo an sa su ciki.
Eh. Na'am. Na'am.
Abinda shi wannan yake tunanin cewa hakan take.
Mm.
Na'am, haka ne. Amma kamar yadda muka ishara ɗazu, wajen waye ya kamata mu karɓi fassara na Alƙur'ani ko kuma shi wani addini?
Na'am. Mhm. Na'am. Haka ne.
Awwal shaks, ko in ce mutum na farko shi ne manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne sallallahu alaihi wa alihi. Mm.
To manzon tsira ga waɗanda ya ce mana, wanda ya mana ishara ga ahlul kisa, wannan mutum biyar.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma da hadisan da suka zo cewa bayan bashi wanda yake na hadisi na Gadir Khum cewa ga wanda zai kasance.
Na'am.
To manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗi khulafa da za a karɓi addini gunsu.
Mm. Na'am.
In ma mun tsaya iya Ahlul Bait kin wa tahirukum tatahira, to hadisin ahlul kisa ya warware mana wannan shi ba, saboda manzo ne ya fassara mana da kansa, ba wani ne ya zo ya fassara.
Mm. Ma'ana manzo ne ya yi bayani da bakinsa ga wane da wane da wane da na'am.
Wannan aya ita ce manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa ga waɗanda suke.
Na'am, na'am. Haka ne.
In ka ga mutum ya ƙara, to fahimta shine da aya, kamar yadda muke mafi yawanci ana karɓar fahimta ne.
Gaskiya ne. Mm.
Hatta misali za ga makaranta na ahal wancan tarafi namu kenan Ahlus sunna, misali za ga suna karɓar fahimta ne na sahabban da suka rayu da manzo.
Na'am. Na Ahlus sunna, eh.
Zai iya shi ga yadda ya fahimci manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, haka yake ɗabbakawa.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Zai iya ta samu haka saboda abin da ya ba zai ɓata me ake cewa zamantakewa ta mujtama ba.
Na'am. Haka ne. Mm.
Da akwai abubuwan da tsari ne na jagoranci wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yana kau da kai akan wasu abubuwa, ma dama abin nan ba zai sa inhirafin addini ba, kamar yadda Imam Ali ya kasance.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Imam Ali abin da aka yi masa lokacin bayan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, me ya kula da shi?
Mm.
Wannan abin ba zai sa inhirafin addini ba. Amma duk da haka su da suka rayu da manzon, da akwai ɗaya daga cikin su ma wanda yake cewa ba dan Ali ba da ya halaka.
Na'am. Mm. Mm.
Tunda ka san ba dan Ali ba da ka halaka, me yasa ba ka kauce ka ba shi mahallin da shi ne daidai?
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan waɗanda suke shugabannin Ahlus sunna su ne suke faɗa cewa ba dan wannan mutumin ba wanda shi ne daga cikin amintattun bayan da muke bayani, ɗaya daga cikin ahlul kisa, ɗaya daga cikin ahlul baitin da muke cewa, ko mu ce shi ne ma ra'asikin su, wanda su waɗannan suke cewa ba dan shi da sun halaka.
Mm. Na'am. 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 Na'am, gaskiya ne.
To kuma ya yayi mu'amala a lokacin shi?
Haka ne. To insha Allah.
Ya yi ta samu saboda abin ba zai sa inhirafin addini ba.
Mm. Na'am. To insha Allah muna godiya insha Allah.
Na.
Bara mu sake komawa wajen Malam Ibrahim Tayyib domin shi ma ya ɗora mana akan inda muka tsaya. Na Malam Ibrahim, mun sake dawowa.
Na'am malam.
Kuna ba mu hadisi daga Zaid bin Arqam.
Na'am.
Insha Allah za mu so ku ɗora mana.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Kaman kan da mun ka saya za mu dora kan kuma tambayan da ka yi ma malam kuma yana warware ga wannan hadisi na Zaid bin Arqam yana kara warware shi kuma ya kara.
Malam Ahmad, eh. Na'am. Amma na yana ƙara warware ita wannan shubuha ɗin da na yi wa Malam Ahmad tambaya.
Wannan shubhan nan kuma ya kara.
Na'am.
Kaga nan muna son mun nace kaman hadisin nan ina fidda waɗanda ake kara su cikin nan, hadisin nan na fidda su ciki.
Mm. Na'am.
Gabani mu duba kan wannan ayan, wannan hadisin nan mu koma wannan hadisi, wannan ayan nan kuskure ne aka ce kaman ya fara da mata. A'a, muhatabin wannan wanganga wannan abin ga ayan nan farkon shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am, sallallahu alaihi wa sallam.
Ya fara ya ayyuhan nabi kul, ya kai annabi gaya ma matanka,
Eh. Na'am. Na'am. Qul li azwajika.
kulli azwajika.
Mm.
Abin don shi wanda ake yi magana da shi farkon muhatabi wannan abin a farkon wannan ayan nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Me yasa ka gani?
Mm.
Don me yasa Allah ya ce ma annabi gaya ma matanka?
Mhm.
Don me yasa?
Kuma ya haɗa da ƴaƴayensa wa banatika wa nisa'ul mu'minina.
Wa banatika wa nisa'ul mu'minina min jalabibihinna.
Yudnina alaihinna min jalabibihin. Mm.
Wannan aya nan da yake wanga abin ga yake cikin suratul Ahzab nan kuma ya fara kuma ne abin kuma ya ayyuha maza ya ayyuhan nabi kuma ne fara.
Na'am. Eh, ya ayyuhan nabi ya fara.
Annabi nan ganga Allah ina son ya bin ganga kan misali in kana tare da babban mutum imamun gari, dole a yi ma mutane kashedi.
Mm. Na'am. Mhm.
Bayan Allah, gidan da kuke ga gidan babban mutum ne, halinku ku gyara halinku.
Mhm. Mm.
Yi kaza, yi kaza. Saboda wangan mutumin ga
Ba mutum ba ne irin sauran mutane.
Ga matsayin da aka bashi, don shi inda kuna nan tare da shi kuna wa'insu ababa bai da kyau.
Sosai.
Don shi inda Allah ya ce ya yi wa nabi kulli azwajikan nan, shi kawo wannan gawan duka halajikan ba, don abin da yasa na ce ku yi wangan nan ba, innama yuridullah liyuzhiba ankum rijsa ahlil bait.
Liyuzhiba ankum rijsa ahlil bayt wa yutahhirakum tatheera.
Don shi malama cikin ba wai ka gani tun kan ya ayyuhan nabi hal innama yuridullah nan abin da ke tsakanin shi jumla ne na abin motarida.
Mhm.
Don shi ya ne ainihin ayan ke ga ya ayyuhan nabi innama yuridullah har zuwa ƙarshe.
Na'am. Mm.
Allah na son saka don me yasa wannan salkin nan waɗanda ke tare da ku waɗanda ba su da wannan mizan nan, mun zo mu nuna ainihin mizan nan ya yake.
Mhm. Na'am.
In suka cikin ta su kama su kula, in dai in suka iya suka yi aiki na kirki farko wai in dai in suna neman duniya ne, to gidan gan da kuke nan ga ba duniyanci ba ne, ku bari annabi ya ce ku wuce.
Mhm. Na'am.
Amma kuna neman lahira ne, ku saya ku yi aiki, aiki ne.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana in dai za ku tsaya tare da manzo a nan wannan gida ɗin ba na neman duniya ba ne.
Don shi ku saya, amma dai dunci ne nan gan nan ba ku yi ya ku wuce.
Eh.
Don shi wannan abin ku kara gaba.
Mm. Ku ƙara gaba. Mm.
Hadisi na abin hadisi sharhin da annabi yayi kamar kana malam isharar nan, shi ya ba wanga fahimta cewa kan ba lalle matan annabin nan an ba su kashi, an musu kashedi cikin wannan aya ne, innama ba su nan cikin wannan me wa'annan mutane da
Mm. Mhm. Wannan na ahlul baitin da aka zaɓe.
aka zabi ba su nan cikin.
Mm, mhm.
Dan shi aka tambaye Zaid ibn Arqam nan ganga, su waye ne ahli baitin nan? Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi?
Na'am.
Shin ba matan shi suna cikin ba?
Mm.
Shi ce na'am, nisa'uhu min ahli baitihi, walakin
Mhm. Mhm.
suna cikin, amma dai
Amma togaciyar da ya saka.
ahlu baitihi man hurima sadaqata ba'dahu, wanda aka haramce musu maza cin sadaka bayan su.
Mm. Allahu akbar. Na'am.
Cikan ba ya cikan faman hum, su wane ne? Ya ce hum ahlu Ali, ahlu Aqil, ahlu Jafar, ahlu Abbas. Kala kullu ha'ula'i hurima sadaqata.
Na'am. Mhm.
Kala na'am, wanga duka an sadaka, cin sadaka haramu ne kansu.
Na'am.
Zan ce kamar eh haramu ne sadaka.
Ma'ana an haramta masu cin sadaka. Mm.
Yanzu haka nan gangan nan hadisin ga ya bari mun gane cikin ba farko Ghadir Hummi ne ya abin ganga ya abuku yake ba mu labarin shi.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Kuma na biyu kuma shi ya cire matan annabi cikin, wai ba sun cikin.
Mhm.
In ka duba ma kasan wannan hadisin na cikin ba aka cikin ba matan shi na cikin. Kala fa kulna man ahlu baitihi nisa'uhu?
Mhm.
Kala la. Yace waymullah innal mar'ata takunu ma'a ar-rajuli al-asra min ad-dahri thumma yutalliquha fatarji ila abiha wa qaumiha ahli baitihi.
Mhm. Mhm.
Wai ba sunan cikin ban gida annabi.
Na'am.
Mace ana aurenta ya yi yiwu wata rana a sake ta ta koma gidanta, wurin da ta koma nan wurin nan ne mutane mai gidan shi, amma ba wurin da aka mai ba aka aure ta ba.
A sake ta. Na'am.
Cikin Sahih Muslim ba nan kuma an fidda su a cikin ta.
Na'am.
Don shi da gangan nan akwai shubha guda.
Haka ne.
Bayan an ce to ba mata annabi cikin, amma akwai alu Akil cikin, akwai alu Jafar cikin, akwai abin a cikin.
Mm. Alu Ja'far. Sosai.
Amma Zaidi ya bari mun gane cewa kan ba Gadiri ne ya faru, ni da kai mun fahimci cewa kan ba Gadiri kuma hannun Ali aka daga.
Na'am.
Hannun Ali aka daga, ba daga hannun alu Akili ba, ko wani cikin yan abin Jafar ba ko Abbas ba, hannun Ali aka daga.
Mm.
Don shi ainihin karina bima in yud'a humman baina Makka wa Madina ya bari mun gane wanda ake nufi da ahli baiti wannan wurin nan.
Mhm.
Kuma ka duba halin ahlu Akil, su da kan sun gane kan ba la ya kamata mu bi Ali da yan gidansa ne.
Mhm. Na'am.
Ali ne. In ka duba yaƙin Siffin, ahlu Akil nawa suka bar duniya ciki?
Mhm. Gaskiya ne.
Ahlu Jafar nawa suka, su duka sun ba mu, su suka nuna muna ma bi ibatin ukhra, su suka nuna muna kan da za mu bi ahlu Ali, su ahlu Jafar da ahlu Akilin nan, su suka nuna muna irin gwagwarmayan da sun kayi
Mhm. Na'am. Eh. Ma'ana sun san dai shi Ali alayhi salam shi ne jagora, shi za a bi.
zabi.
Mm.
Su irin biyayyan da sun kayi nan ma mu muna ƙoƙari irin biyayyan da sun kayi ma ahlu Ali ta fahimta ahli baitin nan, muna ƙoƙarin mu iya mu yi irin biyayyan da su suka yi.
Mm. Mhm. Mm.
Amma shi kai kana fama kana sa su cikin Ahlul Bait, mai shin nan yayi biyayya, hal ana ƙoƙari a yi koyo da shi kan da yayi biyayya ma ahlul baitin nan mu samu sira kaman kan da shi ya samu siran nan. Amma shi kai shubha ya zo ma kaman ba a shi ya kamata a bi, alhali shi ya bi ne.
Na'am.
Ka gane ko? Don shi wannan shubhan nan da kanshi ya kamata kan ba in ka bi aikin mutum ka gane kan ba a shi da kanshi ya bi ne. In ka gane kamar shi da kanshi ya bi ne, dole kan kama wa ya bi.
Na'am.
Kaka bari hankalinka ya baka kaman ba kai ma shi dai shi ya kamata a bi.
Na'am.
Nan ga nan ga hadisin gan nan sarahatan ya fidda wani banda alu ali cikin. In mun zo kuma hadisi na biyu na cikin abin ganga cikin nafsul maza litafi na abin ga Tirmizi, Albani ya ingantar da wannan hadisi, namban wannan hadisi 3205, inda ayan da muka yi batun shi soko cewa kaman ayan nan ya fara ne da annabi ya yi wa nabi halau shi kan ba innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum risa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran nan.
Na'am. Na'am. Mhm. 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 Eh. Mhm.
Sai ce kan ba inji Ummu Salma wai kala nazalat hadhihi aya fi baiti Ummu Salma, wai fi baiti Ummu Salma fa da'a Fatimata wa Hasanan wa Husaina fajallalahum bikisa'in wa Aliyun halfa zahrihi fajallalahu bikisa'in.
Na'am. Mhm. Mhm. Allahu akbar. Mhm. Na'am.
Wai Ummu Salma wai gidana ayan ga ya sauko, annabi ya kira Ali da Hassan da Husaini da Fati ya rufe su da wannan bargo ko
Mhm. Mhm. Na'am. Da Fatima, eh, ya rufe su da shi wannan bargon, wannan kisa.
bargon nan. Sun makala she ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti fa azhib anhum rijsa wa tahhirhum tathhira.
Mhm. Tathira. Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na'am.
Waɗanga su ne yan gidana, ka guzar da kowane datti a kansu, ka kowane shi kuma ka saka da da su.
Datti. Mm.
Wai ha'ula'i, wai waɗanga mutanen gan da na kira sun gan nan, inda Ummu Salma ya fahimci kan ba a'a an keɓance wa'ansu ne, ta ce kaman ba a wanga alkhairi ga da addu'an da kai ga ya kamata ni kuna cikin fa ya kai annabi.
Mhm. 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 Ma'ana tana kwaɗayi ita ma ya kasance an sa ta a ciki.
Tana kwadai, ka gane ko?
Eh.
Ta ce kan ba kalat Ummu Salma wa ana ma'ahum, ni ina tare da su.
Mhm. Na'am. Mhm.
Ya nabi Allah, kala anti ala makaniki.
Na'am.
Eh, ke kana wujinta na alkhairi, anti ala makaniki wa anti ala khairin, ke kana kan alkhairi.
Ma'ana tana wajenta na alkhairi. Eh, eh. Na'am. Na'am.
Amma waɗanga mutane ke babun gan nan akwai waɗansu ababa, akwai waɗansu yani shusmuhu, waɗanga mutanen gan nan akwai waɗansu
Ya Allah, eh. Mhm. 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 Na'am.
miza da yake tare da su wanda ki baki da shi, wanda baki cancanta kina cikin ba.
Mhm. Na'am.
Wanga annabi ya ce kan makana ki fa, wanga ne ismul abin gani abin fil amr ne, kaman saya wurin ki kake zo nan ganga baki ciki,
Na'am. Na'am, ke baki a ciki, amma kina kan alkhairi.
kina kan alheri.
Eh.
Matan annabin gan da aka ce kamar ayan nan ya fara sunan, to eh da bai buƙata mata ce kamar ni kuna cikin ku.
Eh. Mhm. Gaskiya ne, tunda ita a ɗakinta abin ya sauka. Ayat ta sauka, a ɗakinta ta sauka, sannan kuma a ɗakinta manzo ya kirawo su, su waɗannan bayi, ma'ana ya bayyana musu abin da Allah ta'ala ya sauka mai da su.
Da na'am, ahsantum, ya bayyana su. Ka gani ko ɗakin su na abin nan ya sauka, dakinta ne, amma duk da dakinta ne an fidda ta cikin.
Eh.
To ga matan annabi dakinta ne an fidda ita cikin, ce ta ce kamar ina cikin, ya ce kamar a ba ki nan cikin, to she ya ne kai za ka ce kamar ina cikin.
Eh, ba ta ciki. Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Mm.
Don shi wannan ya fito fili nan ganga an kira wane ne?
Mhm. Na'am.
Da'a Aliyan wa Hassan wa Fatima, nan ga alu Ali kawar ne.
Mhm. Mhm. Na'am, ma'ana iyaka ahalin gidan Imam Ali kawai aka kira.
Ali nan kawar aka nufi da shi. Nan ga kuma an fidda su wa nan ka ce can nan, to nan ga kuma ga hadisi sahihi ka sahihiya shi ya fidda su wa cikin.
Na'am.
Don shi na bar muku littafin Allah da ahlul baitin da ake nufin nan waɗanga ne, waɗanga mutane ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Don shi ba matan nan, nan kuma ya kara kuma ya fidda matan annabi cikin, ya kara kuma ya fidda alu abin ga Ja'far, alu Aqil, alu Abbas, ya kara kuma ya fidda su a cikin, ya saura tilo alu Ali kawar, su ne wanda ya cancanta mai a bisu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Don shi Wa'annan bayin Allah da muke batun su nan suna cikin mai sassan mai Ahlu Ali ne, kamar kada ku ganin nan da aya da ayan Qur'ani da hadisai muke tabbatar da shi, kamar kan da kuma fita karuwan kunnan ku kawo irin wannan ababan ga ya zama kuma ya zama filin wuri.
Na'am. Mm. Na'am. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Hadisi na fidda su kuna kawo su a cikinta, suna kan alkhairin su ne.
Na'am. Mm. To.
Don shi abin da yake akwai shi kenan. Za ka ga mun gane cewa kamar akwai wata hadisi kuma insha Allah inda akwai da lokaci kuma za mu zo mu dora kan mu nuna su kuma 12 nan yaya muka dogara kansu kuma.
Na'am. Haka ne. Na'am. Mm. To insha Allah yanzu da yake lokacin ya kusan ƙarewa, zan ba wa Malam Ahmad dama kamar minti 2 haka, shi ma ya ɗan ƙara tofa albarkacin bakinsa akan game da waɗannan bayi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su da nasi na Alƙur'ani da kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cewar an bayyana su wane ne waɗannan bayi.
Okay.
Za mu so ku ɗan ƙara ɗora mana wani abu a minti 2.
Na'am.
Mm.
Malam, dangane da waɗannan bayin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon shi ya nassaba mana su, ya kasance su ne za mu karɓi addini wajensu saboda aminci da Allah subhanahu wa ta'ala ya sani nasu da kuma shi manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, wanda bayan su ya yi muna iktiyari, iktiyarin da muna yi ma Allah godiya da wannan zaɓi da ya muna na kasancewar Ali da waɗannan sauran a'imma guda 11, waɗanda duk ƙurunin da suka zo, ko in ce zamunnukan da suka zo, za ka samu su ne suka fi, su ne afradikin da za a ce suka fi, za mu iya siffanta da zarra kenan, suka fi fice a yawa
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am, ma'ana su ne waɗanda suka yi fice, su ne waɗanda za a yi riƙo da su a tafi hanya
yawa su ne waɗanda suka fi fice a wannan zamani. Janibin ilimi ne, janibin insaniya ne, janibin ta'amul da al'umma, hatta
Mhm. Hatta riƙo da su akramakallahu, yanzu zamanin nan na yanzu in aka ƙarana za a ga waɗanda suka yi riƙo da su a irin yadda manzo ya faɗa, za a ga su suka yi zarra a duniya yanzu.
to ai su da ai manzo ya ce za mu karɓi addini ne gunsu.
Mm. Na'am.
Don haka su addini suke ba mu, addini suke ba mu, ba suna ba mu fahimtar su ba ne ba.
Mm.
In fahimtar su ne wani zai samu kalal a ciki, amma addini ya kasance suke ba mu.
Haka ne. Mm.
Don haka maza gani duk inda aka ce addini ne, mu muke ƙoƙarin mina ne wannan maza ba za ta iya ƙoƙarin ta kare shi.
Mm. Haka ne. Mm.
Shi'a ne kai ko sunna ne, almuhimmu tunda an ce musulunci ne, wannan Qur'anin ne ake ƙoƙarin ya zai a kare shi, to shine ake ƙoƙarin a kare.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma dalilan da suka zo wa mutum, misali kamar yadda malam ishara, kakkai ƙoƙarin cewa ka ɗauko abin da ba shi ne ba, kai ƙoƙari sai ka mai da shi shine ta'assuban.
Na'am.
La la la. Wannan baiwa Allah, matan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ita da kanta ta ce ita ba ta ciki.
Sallallahu alaihi. Na'am. Ita Ummu Salma.
Wata Ummu Salama ta ce ba ta ciki, kai kuma kana ƙoƙari a ai matan manzo suna ciki.
Mm.
Matan manzo ita ba ta ciki?
Mm.
Tana ciki, to ta ce ba ta ciki, ya za ka sa ta ciki?
Ƙwarai kuwa.
Kuma na ana magana karɓa addini ne ba ana magana kabi ne ba ko kuma kaso ne ba.
Mm.
Na don soyayya ka so kaso su bai matsala, amma karɓa addini ba haka ba ne ka zo karɓi addini wajen mutum mujarradin kai kana son shi.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Na'am, to insha Allah.
Nafsu mafi yawanci abubuwan da suke ta faruwa shi'atan wa sunnatan, mafi yawanci za ga mutane kawai ana son mutum ne, don haka zai kasance ana bin shi ne.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Don haka kai karabkari a ciki, me ake ce mishi,
Mm. Na'am.
karabkari da a cikin addini za a yi ta samu a rasa ma menene asasi, saboda ana yi ne a tabakin ana son shi ne, ba wai ana yi a tabakin nasi ba ne ba.
Na'am, na'am, insha Allah kamar ana kare kaina a faɗa na a rasa ma hanya ma sosai. Sosai. Ah, to insha Allah malam muna godiya sosai, ana nuna mun lokaci yayi sosai, muna godiya sosai, Allah saka muku da alkhairi malama, muna godiya insha Allah.
Abuwa da okay, khair insha Allah.
A nan za mu yi ban kwana sai mun Allah ya kai mu zama na gaba kenan, muna godiya sosai.
Zama na gaba insha Allah. Khair.
To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri na fitattun bayi, wato halittattun bayi, ko kuma na ce amintattu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya amince musu kuma aka ce mu karɓi addini a gare su. A nan shirin ya riga ya zo ƙarshe, za mu yi ban kwana da ku sai Allah ya kai mu zama na gaba. A madadin Sheikh Ahmad Ibrahim da kuma Sheikh Tayyib Ibrahim, muna musu ban kwana sai Allah ya kai mu zama na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.